Tsarki da ruwan kanumfari ko kuma tsarki da kanumfari. Ko kin san da cewa amfani da kanumfari, tsarki da kanumfari yana iya jawo miki infection, ba ma wai ya hana ki samun infection ba kamar yadda mutane suke cewa? An ce wai idan mace tana amfani da kanumfari, tana tsarki da kanumfari, yana hana ta samun infection. Sai dai kuma abun ba haka yake ba, saboda kanumfari dai baya hana infection ba in aka yi tsarki da shi, sai dai ma ya ja infection. Saboda me? Kanumfari, wato cloves a Turanci, wani abu ne da ake amfani da shi wurin yin magunguna kala-kala. Kanumfari yana da anti-inflammatory effect, yana da antiseptic effect, yana da antibacterial effect, sannan yana aiding in digestion da sauran abubuwa. Wato kanumfarin ne yana da abubuwa sosai a jikin mutum, yana haɓaka sinadaran da ke garkuwan jikin mutum, like yana boosting immunity din mutum, sannan yana taimakawa wurin digestive tract da sauran dai abubuwa, yana magani sosai. Abin da nake so in faɗa muku shine, amma fa tsarki da kanumfari akwai matsala. A gabanki akwai normal flora ɗin da suke gabanki, wato abubuwan da suke gabanki, ko bacteria ne ko virus ne, wa'annan da Allah ya halicce su, su ne suke hana ki samun infection. Shi kuma kanumfari da zaki jiƙa ki tsarki da shi, sai ya je ya wanke wa'annan normal flora ɗin. Idan ya wanke normal flora ɗin, kin ga kenan ƙofa ya buɗe, komai ma zai iya shiga yi abin da yake so. Idan bai wanke wannan normal flora ɗin ba, zai iya zuwa ya alter ɗin pH ɗin vagina ɗinki. Wato a gaban ki akwai wani abu da ake cewa pH, ban san ya zan muku fassara muku ba, amma yana altering ɗin vagina ɗinki. So dan Allah, dan Allah, idan zaki tsarki, ba wanda ya ce sai kin ɗauko kaza, ba ruwanki, ruwan ɗumi ko ruwan sanyi, ke duk wanda kika samu ki tsarki a wurin, a wanke wurin. Ba sai kin sa ruwan kanumfari, ruwan albasa, ruwan me. The place doesn't need all those things. Wurin baya buƙatar wa'annan abubuwan. Mu muke wahalar da kanmu, shi yasa kullum infection, kullum infection, kullum infection.